Siyasa da 'yan fafutukar kare haƙƙin jama'a sun soma tofa albarkacin bakinsu a game da matakin hukumomin shari'ar ƙasar na soma bayar da belin wasu daga cikin tsaffin jami'an hambararren gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum.
Babban birnin ƙasar ta amince da sakin tsaffin ministocin a jiya Litinin. Sai dai kuma sakin nasu zai samu wato idan har babban lauyan gwamnati bai yi kira da a sake duba lamarin ba. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tsofaffin ministocin guda huɗu na tsohon hambararren gwamnatin da suka samu sakin talala a jiya sun hada da Alhaji Ibrahim Yakuba, ministan ƙasa kuma ministan ma'aikatan makamashi da wutar lantarki, har ila yau shugaban jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa, da Dr. Rabiu Abdu, tsohon ministan ma'aikatar tsare-tsare ta ƙasa, da Dr. Ahmed Jidoud, tsohon ministan ma'aikatar fasalin kuɗi ta ƙasa, da Dr. Hamma Sule, tsohon ministan ma'aikatar cikin gida. Game da wannan sakin, fatan yawancin 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar shine sojoji su sako dukkan ilahirin waɗanda aka kama ba tare da wani laifi ba, su kuma su mayan laifuffuka a gurfanar da su a gaban kuliya, su fuskanci shari'a kuma su biya kuɗin ƙasa da suka yi rubda ciki da su, a kuma gudanar da taron sasantawa 'yan ƙasa. Ta wani ɓangare kuma, masu nazarin lamuran yau da kullum a ƙasar ta jamhuriyar Nijar na kira bayan yin hakan da a gaggauta gudanar da taron yafe ma juna na 'yan ƙasa, saboda a kasance tsinciya minki guda a ci gaba da gwagwarmaya ta haɗakar sojoji da kuma fararen hula.
Jamhuriyar Nijar, 'yan siyasa da 'yan fafutukar kare haƙƙin jama'a sun soma tofa albarkacin bakinsu a game da matakin hukumomin shari'ar ƙasar na soma bayar da belin wasu daga cikin tsaffin jami'an hambararren gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum da ke tsare tun bayan juyin mulki a bisa zargin cin amanar ƙasa. Sai dai a yayin da wasu ke yabawa da matakin wanda suka ce zai taimaka wajen yayyafa ruwa ga yanayin siyasar ƙasar da mahaɗa kan 'yan ƙasa. Wasu kuwa na ganin akwai buƙatar faɗaɗa matakin kan sojoji da wasu 'yan siyasar da ake tsare da su tun lokacin mulkin shugaba Muhammad Isuhu. Wakilin ma'aimai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban labarin.
A wannan Litinin ce dai kotun ta bayar da belin tsaffin ministocin huɗu daga cikin manyan jami'an hamɓararriyar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum da ake tsare da su tun bayan juyin mulki. Wato Malam Ibrahim Yakuba, tsohon ministan makamashi kana shugaban jam'iyyar Kishin ƙasa, da tsohon ministan fasali Dr. Rabi'u Abdu, da Dr. Ahmed Jidoud, tsohon ministan kuɗi na ƙasa, da Dr. Hamma Adamu Sule, tsohon ministan cikin gida, dukkaninsu 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya. Yanzu haka dai lauyan waɗannan tsaffin ministoci guda huɗu da kotun ta ba da belinsu yana can yana kai gwauro ya kai mari domin karɓar takardar fito da waɗannan mutane daga cikin gidajen kurkuku daban-daban da ake tsare da su don ba su damar komawa a cikin iyalinsu. Da yake tsokaci kan wannan mataki na kotu, Malam Asmana Muhammadu na jam'iyyar PNDS Tarayya ya ce matakin zai taimaka ga sanyaya fagen siyasar ƙasar da ma kuma haɗa kan 'yan ƙasa.
Muna wa Allah godiya da ya fara gwada mana wannan rana na sakin abokanmu waɗanda aka kama bayan juyin mulki da aka yi. Abin alfahari ne ƙwarai, kuma ina fata waɗanda suka yi saura ba cikin dogon lokaci ba su ma a sallamo su. Kuma sannan ina ba da shawara ga sojojin da suka ƙwace mulki da wannan dama ce ta samu su yi shawara da kowa da kowa kamar yadda suka ce don haɗa kan ƙasa cikin wannan hali wanda Allah ya kawo mu ciki.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin bayar da beli ga waɗannan mutane kaɗai ba zai yi tasiri ba ga shawo kan rikicin siyasar ƙasar, matsawar hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum na ci gaba da kasancewa a tsare. Malam Saraji Isa na ƙungiyar Mojen na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
E to dama ai wa'annan mutane ba a kama su akan ka'ida ba aka kai a kurkuku aka liƙe. To sakin wa'annan mutane hakika babu wani tasiri zai yi, sai dai abin da na gano da shi shine sojawa suna son goyon bayan wa'annan mutane waɗanda suka saki.
To amma Malam Muhammadu Gamace, wani ɗan fafutuka a Nijar, na ganin akwai buƙatar faɗaɗa matakin bayar da beli ga waɗansu sojoji da sauran 'yan siyasa da ake tsare da su shekaru da dama idan har ana son cimma burin da aka sanya a gaba na haɗa kan 'yan Nijar a cikin wannan sabuwar tafiya.
Yanzu zancen da muke, wancan tsohon mulki wanda an ka hambare a sojawa da yawa an kama bisa kan za su yi mulki, kuma muna shakkun cewa da yawa da an ka kama ba bisa kan gaskiya ba ne, bisa harkar siyasa. Wa'annan mutanen ka gani ba a sako su ba, sai an ka sako kuma wa'an ganin hambararren mulki. Kenan muna son CNSP wajen shari'an nan. Sojawan da suka ce za su ji mulki wanda ba su samu sa'a juyin mulki ba, wanda an ka kama shekara da shekaru suna nan cikin gidan kaso, wannan bai kamata ba. A sako su tunda dai an ce ana so a gyara ƙasa, a samu kwanciyar hankali cikin ƙasa, tahiya ta zama daidai.
Yanzu haka dai ko ba ga waɗannan ministoci guda huɗu, akwai waɗansu kusoshin jam'iyyar PNDS Tarayya da suka hada da Malam Foumakoye Gado da Muhammad Sani Muhammadu, tsohon ministan man fetur kana ɗaga tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, da tsohon ministan tsaro Malam Kalla Mutari, da ake sa ran kotun za ta sallamo su a nan gaba.